Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata, musamman karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wasan hamayya na birnin Manchester, da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Nottingham Forest, wanda aka tashi ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar doki Nottingham Forest da ci 3-0. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni biyu, kuma kana mu dubi jerin bayanai da muke ɗauke da su, musamman dangane da kyautar Ballon d'Or da za a bayar a wato ranar Litinin ɗin nan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami, ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Argentina da Lionel Messi, a daidai wannan lokaci yana nan yana ci gaba da lashe baki, kuma yana dakon wannan kyauta da za a bayar kafin tunkarin wannan wato ranar Litinin kenan a daidai wannan lokaci, wanda ya tabbata cewar ɗan wasan shine zai lashe wannan kyauta. Za mu ɗan dubi wasu bayanai da muka ɗauko tare da bayanan da suka fito bayan wasan hamayya na El Clasico dangane da Real Madrid da ita karan kanta ƙungiyar ta Barcelona baki ɗaya. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai a daidai wannan lokaci, amma kafin mu je ko ina dole ne in mika saƙon godiya na musamman ga shugaban magoya baya Buhari Lawan. Kamar yadda na faɗa jiya, kazana tana hannunsa kuma ta shiga hannuna tuntuni. Ga kuma wato Ahmadu Zaki shi ma, wanda na ce saƙonsa yana nan ne ina dakon saƙon, kuma saƙon ya riga da ya shiga hannuna tare da Sabiu Awwal. Duka sakonninsu sun riga sun tabbata a hannuna dangane da nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan hamayya na El Clasico. Uzairu mutanen Real Madrid daga ƙasar Saudi Arabia, da fatan zaka kare mu afuwa, wallahi rigan ka bata shiga hannuna ba. Mai rigan ne da yake min wala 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 wala, amma insha Allah gobe zan shiga gari. Ko yana so ko baya so, rigar nan sai ya bani ita gobe, kuma za mu zo mu gabatar da ita a nan wajen. Rigar Luka Modric lamba 10, contracting da ya bayar a daidai wannan lokaci na wannan mashahurin tsohon dan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda har yanzu yake taka rawar gani. A yawace yawace na da bincike bincike na ga wani hoto na wata riga. Na hoton nan ya bani dariya, kuma dole nuna muku wannan hoton a daidai wannan lokaci. Dangane da nasarar da Madrid ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ne har yanzu. Wani ya je kawai aka rubuta masa sakamakon wannan wasa, aka rubuta masa mintunan da Jude Bellingham tare da sunansa da ya zura kwallaye ga baki ɗaya. A ƙasar rigar kuma aka rubuta ya raba gardama kamar yadda kake gani. Yanzu Bellingham ya zama raba gardama kenan. To fa abubuwan sai a hankali, za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a halin yanzu mu shiga wasan hamayya na birnin Manchester, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kamar yadda ka sani, City ta doke Manchester United da ci 3-0. Erling Braut Haaland ne zira kwallaye biyu da kuma ɗan wasa Phil Foden ne zira ƙwallo ɗaya tilo a ragar Manchester United shima, inda United ɗin ta sha kashi har da ci 3-0 a filin wasanta a gaban magoya bayanta a filin wasa na Old Trafford kamar yadda ka sani a halin yanzu. Mu dubi wannan wasa gabaki ɗayansa. Mu faro daga ɓangaren ita Manchester United, wanda ƙungiyar da ke gida kenan a halin yanzu. Abin da na zo na tambayi kaina da nake kallon wannan wasa shine, wai shin idan muka je kallon wasan Manchester United a halin yanzu me muke tsammani ne kam? Yanzu ka kalli tawagan Arsenal, zaka ce in ka je zaka yi tsammanin Arsenal za ta riƙe ƙwallo, za kuma ta lallele abokan karawanta kafin ta je ta zira ƙwallo, kuma za ta kayatar da magoya bayanta duk da suke kallon ta a faɗin duniya. Haka zalika Manchester City za ta riƙe ƙwallo a ɗan taɓa ɗaya biyu uku, a je gaban raga a ɗan cire fasin ɗaya biyu kafin kuma a cire wannan ƙwallo a samu wanda zai zira wannan ƙwallo a raga, wal Erling Braut Haaland kuma waye ne. Liverpool ka san cewa ita ma abin da take kenan. In aka ɗan taɓa aka ɗan taɓa za a doguwa wa Muhammad Salah ko Darwin Nunez ko Diogo Jota kamar yadda muka gani a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. To wai a Manchester United me muke tsammani ne kam? Shekara 2 kenan Erik ten Hag yana aiki a Manchester United. To wai shin wani salo ya fito da shi na murza leda a cikin ƙungiyar wanda kowa zai tsammanin ga wani abu na kirki da ƙungiyar ta Manchester United take yunkurin shirya tare da waɗannan 'yan wasa da ake zuba kuɗi mai horaswa Erik ten Hag yana cefano su? 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda muka yi lissafi, babu wani abu na nagarta da zaka gani tattare da su musamman a wannan kakar. Ƙwallo ɗaya fa kawai ɗan wasan gaban Manchester United ya zira a wannan kakar shi ne ƙwallon da Marcus Rashford ya zira a ragan waye ne ma ni kwana ma manta. Amma dai ƙwallo guda ɗaya kenan. Alejandro Garnacho bai zira ƙwallo ba har yanzu a wannan kakar a gasar ajin Premier. Rasmus Højlund babu ƙwallonsa a raga. Anthony ba shi da ƙwallo a raga. Ga ɗan wasa Anthony Martial shi ma, wanda shi ma Anthony Martial ɗin ma ni mamaki nake ji. Ten Hag ya ba wa kowa dama banda Martial a cikin togon United ɗin. Ban san me yasa ba. Ko dan raunin ɗan wasan ne ko dan kalubalen da yake fuskanta ne, amma komai raunin da yake fuskanta tun da yanzu ya murmure kuma ya kwana biyu yana murza leda daga benci a ƙungiyar, a bashi dama ya gwada tasa damar mana mu ga yadda abin zai kasance. Amma Ten Hag bai ba wa ɗan wasa Anthony Martial dama a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ba.
Jerin 'yan wasan gaba kamar da lissafa maka dukansu, ƙwallo ɗaya kawai da Marcus Rashford ya zira shine kacal ƙwallon da United ta zira da 'yan wasan gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. To ina za a je a haka? Babu wani abu mai amfani da ƙungiya za ta yi fa a haka idan ka dubi bayanin yadda yake gaskiya. Don kowane ƙungiya idan ka duba, kai hatta Chelsea, 'yan wasan ta na gaba suna zira ƙwallaye. Suna da ƙwallayen da za su nuna a halin yanzu akan takarda na cewa ga abin da 'yan wasan su na gaba suka yi a daidai wannan lokaci. Kamanta da Manchester City, kamanta da sauran jerin ƙungiyar, suna taka rawar gani a daidai wannan lokaci kamar yadda muka gani a karawanta da ƙungiyar ta Manchester United. A lokacin da Ten Hag ya karɓa aiki a Manchester United, babu Roberto De Zerbi a ƙasar Ingila. De Zerbi ya zo, kaga yadda ya shirya Brighton bayan ta ce fanar da manya-manyan 'yan wasa, kama daga Moises Caicedo, kama daga shi karan kansa Leandro Trossard wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da dai sauran 'yan wasa gabaki ɗaya wanda ta ce fanar a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Duka suka tafi, har da su Marc Cucurella wanda kafin zuwan De Zerbi suka bar ƙungiyar ta wato Brighton a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka Brighton tana taka wanda ya dace. Eddie Howe a ƙasa da shekaru 2 shi ma ya shirya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kuma ba tare da ya kashe irin kuɗin da Ten Hag ya kashe ba. Ka dai dubi lissafin yadda yake. Ga Ange Postecoglou na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Watan Ange Postecoglou nawa ne ma a Tottenham gabaki ɗaya halin yanzu? Tottenham ka ga yadda take taka rawa, tana buga ƙwallo mai kyau, ana kai ƙwallo gaba, ana zira ƙwallo a raga, kuma ƙungiyar ma tana saman teburi ne ana fafutuka da ita a halin yanzu. To me Erik ten Hag a 'yan shekarun da ya rage ya wato amfani da su a Manchester United da uban kuɗi da aka kashe masa kusan fan miliyan 400? Ya ce fano 'yan wasa, to 'yan wasan wani ci gaba suka kawo cikin ƙungiyar? Mu dube su ɗaya bayan ɗaya idan har muna da lokacin yin haka, ko mai jadawalin gabaki ɗaya. 'Yan wasan gaba da Erik ten Hag ya kawo Manchester United, Antony, kamar da ka sani ba wani tasiri ko amfani ba. Gwamma gwamma Rasmus Højlund ba da sauƙi abin nasa. Ga 'yan wasan baya na Manchester United duka mafi akasarinsu suna fama da jinya, amma fa amfanin tawaga kenan. Harry Maguire da kake gani fa, Manchester United sama da fan miliyan 80 ta zuba ta cefano shi fa. Rafael Varane ta kashe sama da miliyan 40 a kansa wajen cefano. Haka zalika Victor Lindelof, duka da suka fafata wannan wasa. Gwanda gwanda Diogo Dalot ma ya zo da ɗan sauƙin kuɗi, na ga bai fi fan miliyan 20 ba. Andre Onana mai tsaron ragar ƙungiyar, fan miliyan 50 aka zuba aka cefano shi. To wani uzuri ne zaka bayar na cewa 'yan wasan da kake da shi a tawaganka ba waɗanda kake buƙata ba ne? Baka da wani uzuri. Ya zo ya samu Rafael Varane a Manchester United, ɗan wasa ne wanda ya lashe manya-manyan gasanni a duniyar ƙwallo. Ya haɗa shi da Lisandro Martinez. Luke Shaw ɗan wasan baya ne na Manchester United wanda shi ma yana da nagarta kamar yadda muka sani, duk da cewa a halin yanzu baya nan. Ya haɗa da Tyrell Malacia gabaki ɗaya. Akwai 'yan wasa, idan ka dubi 'yan wasan ɗaya bayan ɗaya za ga akwai 'yan wasa masu nagarta. Ni na fi ganin wannan laifin mai horaswa Erik ten Hag ne, amma mafitan ba wai koransa ba ne. A'a, dole ne shi karan kansa ne zai fahimci haka na ganin cewa ya shawo kan matsalolin kuma ya gyara ƙungiyar ta Manchester United ta dawo kan matakin da ya dace, ba wai a ci gaba da tafiya a haka ba. Amma Ten Hag ya ke fahimci haka. Ten Hag shi damuwarsa guda ɗaya ne kawai a halin yanzu, a zo buga wasa ya saka 'yan wasan da yake so. Ka kalli tsakiyar filin Manchester United da ya cire Sofyan Amrabat ya sako Mason Mount, 'yan wasa da suke buga gurbin lamba 10 mutum uku ne fa tsakiyar fili. Ga Eriksen, ga Bruno Fernandes, ga wato shi karan kansa Mason Mount. Sai tsakiyar ta buɗe, sai City kawai suka ci gaba da kai hari hankalinsa a kwance, suka yi ta kai hari hankalinsa a kwance, ba su da wani matsala. Erling Braut Haaland ya dawo kan ganiyarsa a daidai wannan lokaci. Kafin hutun wasannin ƙasashe ƙwallo ɗaya tilo ɗan wasan ya zira cikin wasanni 5, amma bayan hutun wasannin ƙasashen Erling Braut Haaland yanzu haka yana da ƙwallaye 5 cikin wasanni 3 da ya fafata bayan hutun. Ɗan wasan ya riga ya dawo fagen daga a daidai wannan lokaci kuma ya fara ganin gabansa kamar yadda muka sani. Duk da irin gwagwarmaya dai a farkon wannan kakar, duk da irin ƙalubale da ya fuskanta a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakar, gashi dai a halin yanzu shine ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan wannan muhimmiyar rawa da ɗan wasan ya taka City ta doke Manchester United a filin wasa na Old Trafford har da ci 3-0. Erling Braut Haaland ya zira ƙwallo biyu ya kuma ba da tallafi wa ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ta Manchester City, shi ma ya ƙara ƙwallo inda City ta samu nasarar doke Manchester United. City ma ba wani wasa take taka ba fa a halin yanzu, ba wani wasa kamar City da muka sani za ta fito ta riƙe ƙwallo ta shafa ku ta kashe ku ta kuma doke ku ba. Ba ita ba ne. Dan da kalli tawagar 'yan wasan farko da suka fafata, ka tambayi manya, na tura masa ai. Na ma tura a group na WhatsApp na Kura. Na ce ko kalli 'yan wasan gaban City. Naga Jack Grealish, na ga Julian Alvarez, na ga Bernardo Silva, ga dan wasa Phil Foden, sai kuma Erling Braut Haaland a gaban su. A bayansa akwai Rodri da John Stones. Wannan 'yan wasa ne wanda ka san cewa kawai za su fito ne su jana'izar Manchester United a kai ta kabari a busu ne. Maganan gaskiya.
Amma sai gashi ƙungiyar ta Manchester United har ma ta dan tabuka iyana ta abin kirkin na wani ɗan lokaci kafin ƙwallo da Erling Braut Haaland ya zira a bugun da kai sai mai tsaron gida. Akwai muhawara dangane da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida gaskiya, saboda ko ni ina ganin cewa wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da aka ba ƙungiyar ta Manchester City kawai dai an ba su ne. Amma kusan irin abin ya faru da Rasmus Højlund a karawan United da Arsenal. Kusan irin abin ya faru, ina ga kusan karawan Barcelona da Real Madrid ma a ranar Asabar ɗin nan, abin da ya faru tsakanin Tchouameni da dan wasan ƙungiyar ta Barcelona Ronald Araujo, kusan irin abin ne. Duk ba a bayar ba, amma sai wannan aka bayar. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Sai a hankali al'amarin, sai a hankali. Manchester United a halin yanzu ta riga ta rikide, abubuwa sun ruɗe mata. City kuma dama kamar da na faɗa ta san cewar ƙungiyoyi irin su Tottenham, irin su Liverpool, irin su Arsenal duk sun yi nasara, dole ne ita ma ta yi nasara domin ganin cewar an ci gaba da takawa tare da ita a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ta aikata haka, ta samu wannan sakamako da take buƙata dangane da nasara a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu ɗauki talla kamar da muka saba kafin mu ci gaba. Kamar yadda ka sani, shagon nan na Ana Ruwa Herbal, wato Ana Ruwa Herbal Medicine, ya kama maka sauƙi dangane da ƙalubale da kake fuskanta musamman a ɓangaren mu'amalan aure. Wannan magani na Me and You magani ne na mata da miji wanda za su yi amfani da shi musamman idan suna fuskantar ƙalubale na wato wasu cututtuka da suka shafi al'amarin mu'amala a tsakaninsu. Akwai magunguna da wato wannan akwai magunguna na cuta da wannan magani na Me and You yake yi. In ka duba zaka ga cewa yana maganin duk wani cuta da mutum ya samu a wajen mu'amala da iyalinsa. Akwai kuma maganin tari da yake, maganin ciwon ido, yana magani wa mata wajen fuskantar ƙalubale a wajen wato yin al'ada, yana maganin ƙalubale na wato ƙalubale da ya shafi ɓangaren mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba da dai sauran abubuwa a daidai wannan lokaci wanda ma ba a bayyana su ba a daidai wannan lokaci. Duka wannan magani na Me and You na mata da miji yana maganin su gabaki ɗaya. Wannan magani magani ne mai matuƙar nagarta wanda mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya da suka amfani da shi sun ba da tabbacin nagartan wannan magani. Kai ma ba za ka tabbatar ba sai in ka sha, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan gabar. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin nan na Red Line wanda shi kuma magani ne na ƙarfin maza, yana tallafawa maza matuƙa na ganin cewa sun shawo kan ƙalubale da suke fuskanta al'amarin da ya shafi mu'amala da iyali. Tabbas yana tallafawa sosai kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma kai ma zaka iya samun wannan magani idan har ka lalube su akan lambar su ta WhatsApp, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wato 08025307274 da kuma 07033731112. Jerin lambobi da za ka iya laliban su akai domin ganin cewa kai ma ka mallaki wannan magani kamar yadda mutanen mu suka yi a kwanakin baya bayan nan. Kuma kai ma dai a ko ina kake a faɗin duniya za ka iya samun wannan magani idan har ka lalibe su akan wannan lambar waya tasu domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ɓangare guda ta samu nasarar doke Nottingham Forest da ci 3-0. Dan wasa Muhammad Salah tare da Darwin Núñez da kuma Diogo Jota su ne suka zira kwallaye. Kamar yadda muka yi tsammani, dama ya kamata Liverpool ta doke Nottingham Forest kuma ta doke ta. 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ne suka yi biki domin ganin cewar sun samu abin da suke buƙata a wannan karawa. 'Yan wasan dai kamar yadda ka gani sun taka tasu rawar, amma fa Dominic Szoboszlai na ƙungiyar ta Liverpool shine ya cancanci yabo na musamman, don wannan dan wasa ne wanda a iya cewar kamar shi da Jurgen Klopp dama kawai lokaci ake jira su haɗu dan wasan ya fara tasa taka rawar a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Dan gaskiya Szoboszlai yana taka ƙwallo a halin yanzu. Ka kalle shi a karawansu da Nottingham Forest ɗin nan kuwa, duk inda gifta fa matsala ne. Duk inda ya motsa ai karɓi ƙwallo kawai akwai matsala zaka gani. Yana ƙoƙarin ya ganin cewar ya haɗa wani abu. Kaga ƙwallo da ya ba Diogo Jota ya zira, kaga wacce ya ba Muhammad Salah, duka ƙwallaye masu matuƙar kyau. Musamman ma ƙwallon da ya ba Muhammad Salah kawai ya nuna iyakar iyawansa na dukan ƙwallo ne a wannan wuri. Ya shafe ta kawai ya sallami Muhammad Salah ya je zira wannan ƙwallo a daidai wannan lokaci. Da yan wasa Dominic Szoboszlai gaskiya dan wasa ne mai nagarta wanda yake ƙara tabbatar da nagartarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da magoya bayan ta gabaki ɗaya halin yanzu. Bayan ƙwallon da ɗan wasa Diogo Jota ya zira, ya ɗaga rigan wato Luis Diaz na ganin cewa ya nuna Luis Diaz goyon baya na musamman, bayan ya tabbata cewa a yankin ƙasar Colombia a ranar Asabar a nan ne aka sace mahaifiyar wannan ɗan wasa tare da mahaifinsa gabaki ɗaya. An ɗauke su kuma an yi garkuwa da su, yayin da a wannan dare 'yan sanda a ƙasar wato Colombia suka tashi suka dukufa na ganin cewar sun ceto iyalinsa, wato mahaifan nasa, a daidai wannan lokaci. Tun a daren Asabar ɗin suka samu nasarar karɓo mahaifin wannan ɗan wasa, wanda tuni mahaifiyarsa kafin aka karɓo ta a daidai wannan lokaci kuma tana hannun hukuma tare da shi karan kansa ɗan wasa Luis Diaz, wanda a halin yanzu sun kafe kai da fata wajen neman mahaifinsa.
Bisa dai a halin yanzu babu wani bayani gaskiya da aka jiya zuwa lokacin da na karkare bincike domin kar wato kama ka wannan sharhi, amma bayanai sun nuna cewar 'yan sanda sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin sun ceto mahaifin Luis Diaz, wanda an bayyana cewar an ma sanya kuɗi fam miliyan 200 wa duk wanda ya ba da bayani dangane da inda mahaifin dan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din yake. Dan wasan ya dangana ƙasar Colombia, shi yasa bai kasance tare da tawagar Liverpool ba. Kuma shi yasa Diogo Jota ya mika saƙon goyon baya na musamman ga wannan dan wasa na ƙungiyar ta Liverpool wanda yake fuskantar ƙalubale a halin yanzu. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari na dan wasa Luis Diaz tare da tawagar ƙungiyar ta Liverpool zai kasance, duba da irin ƙalubale da wannan dan wasa yake fuskanta dangane da mahaifansa a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa mu tsallake bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool, mu dangana bayanin da ya fito dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest. PSG dai da gumin goshi ta sha, ta samu nasarar doke Brest da ci 3-2. Dan wasa Kylian Mbappe, kai ni Kylian Mbappe na akwai wani ƙwallo da yake zira wanda duk lokacin da ya zira wannan ƙwallon ko sai yaron yana burge ni. In ya dan shigo kawai, in ya dan yi daga kafansa guda ɗaya kawai za ga da ƙwallon gola ma tsayawa yake, kowa ma makalewa yake, babu yadda aka iya. Yana da hatsari wannan dan wasa magoya bayan Madrid da, amma duk da haka ku sai Alvarez, ni na gaya muku, amma Kylian Mbappe jan wuya ne. Na gaya maka yaron nan ya san abin da yake, ya san duniyan ƙwallo. Kuma dan wasa Kylian Mbappe dai a daidai wannan lokaci a tarihinsa na murzale da a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco da PSG, Mbappe ya zira kwallaye 251 a halin yanzu, inda ya ba da tallafi aka zira kwallaye 98. Dan wasan yana da hannu kenan a cikin kwallaye 349 cikin wasanni 332 da ya fafata. Kai, akwai lambobi masu kyau ka, amma gasar cin kofin ligan yake zo gasar La Liga ta ƙasar Spaniya haka bana. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da Kylian Mbappe wanda yake ci gaba da taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG, inda bayanan da suka fito bayan karkare wannan wasa daga bakin fitaccen masani akan kasuwar musanyar 'yan wasa Fabrizio Romano ya bayyana cewa Kylian Mbappe dan wasa ne wanda fa har yanzu Madrid ba ta hakura ba. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta Madrid daga zaran an karkare wannan kakar za ta koma neman dan wasa Kylian Mbappe, wanda ake tunanin cewa zai dangana ƙungiyar ta Real Madrid da zaran an karkare kakar wasa ta bana domin ganin cewa ya sauya shiga zuwa ƙungiyar. Amma sai dai Fabrizio Romano bai ba da tabbacin cewa dan wasan shin zai dangana Real Madrid a kyauta ne ko a'a kuɗi za su zuba su cefano shi ba, amma dai ya ba da tabbacin cewa daga zaran an karkare wannan kakar za a da a ci gaba da tafka muhawara dangane da makomar wannan dan wasa. Madrid ba ta hakura ba, tana kallon al'amarin. Mu koma wasan hamayya na El Clasico. Bayan karkare wannan wasa ma dai ko in ce amma ranar Lahadi, a safiyar Lahadi ne muka ga farcin da dan wasa Ilkay Gundogan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda ya zira ƙwalloyi. Dan wasa Ilkay Gundogan na ƙungiyar ta Barcelona duk ya bayyana matuƙar bacin ransa karar a fili dangane da rashin nasara da Barcelona ta yi, inda ya bayyana cewar tabbas bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma ya bayyana cewar tabbas a ɗakin canja kaya na Barcelona akwai takaici tare da ɓacin rai na wannan nasara a rashin nasara, amma sai dai shi bai gamsu da wannan ɓacin rai da yake cikin ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Barcelona bai na buƙatar ya ga abin da ya faka. Ya bayyana cewa tabbas abu ne mara daɗi wannan rashin nasara, kuma a daidai wannan lokaci ya dangana ƙungiyar ta Barcelona ne ba dan yin rashin nasara dangane da irin waɗannan 'yan wasa ba, ya dangana Barcelona ne domin ganin cewa ya samu nasarori a manyan muhimman wasanni kamar irin wannan wasa na El Clasico, shi yasa ransa yi matuƙar ɓaci dangane da wannan al'amari. Dama amfanin ka samu ɗan wasan da yi nasara kenan, ya lashe abubuwa da dama a duniyar ƙwallon kafa, shine zai ɗaga mataki na wato abin da yake cikin kan 'yan wasan ka da zukatansu zuwa ga mataki na gaba. Idan har da suna tunanin wai lashe gasar cin kofin La Liga ne kawai damuwarsu a wannan kakar, irin su Gundogan za su dasa musu lashe gasar cin kofin zakaru a cikin zukatansu, saboda su ko me za a yi ba zai ishe su ba. Dama damuwarsu su lashe duk wani abu da yake gaban su ne. Zai ce idan sun lashe gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya, sun lashe gasar cin kofin zakaru, su hada da Copa del Rey, duka yake so su lashe. To daɗin samun irin waɗannan 'yan wasa kenan. Ya ce akwai takaici, amma shi takaicin bai kai matakin da ya masa ba ne, takaicin yayi kaɗan. Manyan 'yan wasa kenan masu amfani irin su ake buƙata a cikin tawaga na ganin cewar sun shiga domin ganin sun ɗaga matakin ƙungiyar ka zuwa ga wani mataki. Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona ma dai a daidai wannan lokaci yana sa ran Zai samu dan wasa Pedri tare da Frenkie de Jong a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad kamar da bayanai suka nuna. Dan wasa Frenkie de Jong dai kamar da ka sani tare da Pedri duka sun rasa wannan wasa na wato El Clasico, amma sai dai duk da haka mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez yana sa ran 'yan wasan za su shirya domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a wasan sa na gaba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Har yanzu a Barcelona ne tuni aka bayyana cewa Deco ya riga da ya isar da sako na musamman wa Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, inda ya bayyana masa cewar sun riga sun kammala duk wani abu da ya dace, kuma Vitor Roque zai isa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a watan Janairu, zai fara murza mata leda kamar da bayanai suka nuna. Vitor Roque dai kamar da ka sani dan wasa ne da Barcelona ta cefano a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata daga Athletic Paranaense, wanda a halin yanzu take ci gaba da yin ƙoƙari na ganin dan wasan ya dangana ƙungiyar ya fara murza mata leda kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuma dangana Real Madrid, wanda ta samu nasarar doke Barcelona a wasan hamayya na El Clasico. An bayyana cewar dan wasa Aurelien Tchouameni ya tabbata cewar kamar yadda ya fito daga bakin Real Madrid dan wasan ya samu rauni. Rauni ne mummuna wanda rahotanni sun nuna cewar dan wasan zai rasa daga makonni 6 zuwa 8 saboda munin wannan rauni. Aurelien Tchouameni dai an bayyana cewar a wasan hamayya na El Clasico samu wannan wato rauni, kuma ba zai sake murza leda ba har zuwa ƙarshen shekara ta 2024 kamar da bayanin suka nuna. Tchouameni zai rasa wasanni 9 zuwa 10 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din kamar yadda bayanai suka nuna a halin yanzu. To mu dangana sansanin Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da muke dakon Lionel Messi ya karɓi kambinsa na 8 a tarihin murza leda na wato kyautar Ballon d'Or. A daidai wannan lokaci sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa shi ma dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya mamaye dukkan ƙuri'u da aka jefa na wato dan wasan da zai lashe kyautar Golden Boy kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewar ma ana sa ran nan da wasu 'yan kwanaki ne Bellingham zai karɓi wannan kyauta na Golden Boy, a daidai lokacin da ake dakon cewar dan wasan watakila ma yana iya karɓan kyautar matashin dan wasa na wato shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta Ballon d'Or din a shirin da ake na yin wannan biki a ranar 30 ga watan Oktoba shekara ta 2023 da muke ciki. A wannan biki da Kevin De Bruyne, Erling Braut Haaland da Lionel Messi su ne za su yi fafutuka na ganin cewar a duniyar ƙwallon kafa an samu dan wasa ɗaya da ya lashe wannan babban kyauta, wanda rahotanni daga kowane sassa sun nuna cewar Lionel Messi ne zai karɓi wannan kyauta. Kyautan matashin ɗan wasa Alejandro Balde tare da ɗan wasa Erling Braut Haaland tare da ɗan wasa Jude Bellingham na Real Madrid su ne 'yan wasa uku da ake ganin ɗaya daga cikinsu zai lashe wannan kyauta. Kuma rahotannin da gabaki ɗaya akalansu ya sauya ne na ganin cewar Jude Bellingham ya samu nasarar karɓin wannan kyauta daga zaran an zo yin wannan biki na bada wannan mashahurin kyauta na matashin ɗan wasa wanda ya fi taka rawar gani kamar yadda ita hukumar Ballon d'Or ɗin take bayarwa a kowane shekara. Dan wasa Pedri na Barcelona tare da Gavi su ne suka taɓa karɓar wannan kyauta a jere sau biyu, yayin da halin yanzu da alama kyautar zai sauya sheka daga birnin Barcelona ya dangana birnin Madrid idan har bayanan da muke ɗauke da su a halin yanzu za mu tafi da su a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasa Jude Bellingham da Ludin sai yana kan daho yana taka rawar gani ko shakka babu, kuma yana ganin gabansa, shi yasa rahotanni suke nuna cewa shine zai bi sawun Lionel Messi domin ganin cewa ya karɓi wannan babban kyauta a halin yanzu. A daidai lokacin da ake ci gaba da yin wannan wato bayani dangane da Bellingham da Lionel Messi gabaki ɗaya, sai ga bayani da ya fito daga bakin ɗaya daga cikin mutanen da ke sharhi dangane da kyautar Ballon d'Or a sharkwatar hukumar ƙwallon kafa ta Ballon d'Or din. Shi barcin da ya dangane da Bellingham ne, inda ya bayyana cewa a shekarun wannan dan wasa irin rawar da yake taka gaskiya fi ƙarfin shekarunsa, kuma irin nagarta da ke nuna wa ya fi ƙarfin shekarunsa a ce a shekara 20 ne dan wasa ke taka irin wannan rawa. Amma sai dai ya bayyana cewar tabbas idan har dan wasan ya ci gaba da taka irin wannan rawa to ko shakka babu idan ya ci gaba da jan zaren sa Real Madrid tare da ƙasar Ingila kuma ya taka muhimmiyar rawa a gasar cin kofin Euro, to tabbas a kasuwar musankonci a kakar wasa mai zuwa a wannan wata da ake ba da kyautar Ballon d'Or zai fafutukar neman lashe wannan kyauta kamar da bayanan suka nuna. Ni ma na faɗa, wannan dan wasa idan har ya ci gaba a wannan kakar in ya zura ƙwallo 30, Madrid ta lashe wani babban kofi ko gasar La Liga ko gasar cin kofin zakaru, ɗaya daga cikin waɗannan gasanni, ƙwallo 30 kawai sai an bashi wannan kyauta na Ballon d'Or. Dan shekara mai zuwa babu Messi babu Ronaldo dama mun sani, kuma in dai taka rawa a gasar cin kofin Euro na shekara ta 2000 ai ya tabbata shikenan.
Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.